Bani da Gata, episode 3 and 4. Juyawa ta yi ta soma tafiya tana ɗan tsalle-tsalle, gashin kanta na sama yana ƙasa. Wasu dandazon almajirai ta gani sun yi layi suna karɓar sadaka. Ƙarasawa ta yi ita ma ta hau layin. Sun rage saura su huɗu abin sadakar ya ƙare. Ɓata fuska ta yi tana kallon sauran ukun da su ma ba su samu ba. Ɗaya daga cikinsu mai dogon gashi ya kwaɗa mata mari tare da faɗin, "Shegiyar bola mai baƙin jini, ke ce kika sa ba mu samu sadakar ba. Bar nan ko in zane ki." Yaron ya faɗa tare da yowa kanta kamar zai maske ta. Da sauri Binti ta ja baya tare da barin wajen. Idan da sabo Binti ta saba da hantarar mutane. Wajen wani mai shayi ta karasa tare da rakuɓewa tana kallon jama'ar da ke wajen suna shan shayi. Wani ɗan tsamurarren gaye ne ya kai shayi bakinsa, idanunsa suka sauka kan Binti. Dagan dagan tana haɗiyar yawu. Aiko ya fesar da shayin bakinsa tare da faɗin, "Ɗan Liti, wannan wani irin iskanci ne za ka riƙa barin irin waɗannan yaran suna tsayawa gaban mutane idan suna cin abinci? Wannan ai iskanci ne. Yanzu haka ji nake kamar na amayar da hanjin da yake cikin cikina wallahi." Ɗan Litin ne ya zagayo tare da kama kunnen Binti ya murɗa da ƙarfi tare da faɗin, "Dan iyayenki mata, ba na hana ki zuwa wajen nan ba? Shegiyar yarinya kawai mai ɗan banzan nacin tsiya. Ni anya ma yarinyar nan ba aljana ba ce? Shegiyar yarinya tun tana ɗan shekara 3 take rayuwarta ita kaɗai saman kan bola kuma ta rayu har izuwa yanzu. Ni wallahi tsoro ma take bani yarinyar nan. Sai shegen kyau kamar ita tai kanta. Kai ko ɗan Liti, ai Allah shi ke rayawa kuma shi ke kashewa. Ba abin mamaki ba ne don ta rayu ita kaɗai saman bola. Kai idan zaka taimake ta ka bata burodi da shayi ka bata. Ba ka tsaya kana wani surutan banza ba a nan." Faɗin wani mutum da ke cin taliyar 'yan yara, Indomie. "To ba zan ba da ba, idan kuma kai ka bani jarin sai ka ɗiba ka bata." Faɗin ɗan Liti. "Yo to ai abin da zaka ce kenan. Ke yarinya, zo ungo wannan sauran taliyar ki cinye, duk da ma dai kaɗan ya rage." Faɗin mutumin nan. "Idan wangaɗiya ta ci taliyar nan a cikin roba ta, Allah gwada maka yayi. Sai dai ka juye mata a cikin leda." Faɗin ɗan Liti. "Haka ka ce ɗan Liti?" Faɗin bawan Allah nan. "Awo, Allah kuwa," ɗan Liti ya faɗa yana buga cinya irin na 'yan daudu. Girgiza kai bawan Allah nan yayi tare da ɗaukar ledan da aka ɓare indomin ya juye mata a ciki tare da miƙa mata. Da uban sauri Binti ta karɓa ledan. Nan wajen a tsaye ta yi loma biyu ta cinye tas tare da zubawa wannan bawan Allah idanu alamar neman ƙari. Da gudu ɗan Liti ya biyo ta tare da faɗin, "Bar nan ko an hallako ki wallahi." Gudu ta yi sosai, duk da ɗan Litin ya daina binta bata daina gudu ba. Sai da ta yi nisa sosai sannan ta tsaya ta maida numfashi. Haka ta yi ta gararan ba cikin unguwanni, duk inda ta je ƙyamarta ake yi, musamman ma wajen masu abinci. Idan Allah ya bata sa'a wani ya ci ya rage, ta yi wub da shi ta cinye. Idan kuma aka kama ta ta sha kirɓa. Haka ta yi ta yawo ga rana kuma ba takalmi da ɗan kwali a kanta. Hatta kayan da ke jikinta ma ba na kirki ba ne. Sai da rana ta faɗi kana Binti ta dawo wajen bolan nan ta zauna tana sauke numfashi. Bakinta duk ya bushe sosai, take jin ƙishirwa.
Kallon himilin bolan nan ta yi tare da faɗin, "Mama, yau ban samu abinci sosai ba, yunwa nake ji. Ina jin ƙishi sosai." Daga bayanta ta ji an saka hannu an rufe mata idanu. Wani farin ciki ne ya lulluɓe ta tare da faɗin, "Hamdan, kai ne ko? Na san kai ne, ai kai kaɗai ne kawai kake zuwa wajena." Zagayowa ya yi tare da faɗin, "Yau ma kin je yawo ko? Ai tun ɗazu na zo nan nake neman ki. Na kawo miki abinci ki ci ban ganki ba, na bawa kare ya cinye." Ƙwalƙwal ta yi da idanu tare da faɗin, "Hamdan, yunwa nake ji, dan Allah ka bani abinci. Yau na yi bara ban samu ba, ina jin kishi sosai zan mutu." Sosai tausayinta ya kama shi, ji yake da ma zai iya convincing mommy ta yadda Beauty ta dawo gidansu da zama, amma ya san ko mutuwa zai yi hakan ba zai faru ba.
Juyawa ya yi tare da ɗauko wani basket da ya zo da shi, sai ya ɓoye a wani bayan bulo tare da ajiyewa a tsakiyarta. Cikin sauri ta soma kiciniyar buɗe abin da ke cikin basket ɗin. Rike hannunta ya yi tare da girgiza kansa yana faɗin, "You already know the rules. Wash your hands before eating." A cikin maganganunsa kalmar wash kawai ta iya riƙewa. Shi yasa da yayi dogon turanci idan ta ji the word wash ta san me yake nufi, wato ta wanke hannunta. Miƙa masa hannuwanta ta yi alamar ya zuba mata abin da ya saba zazzaga mata idan za ta wanke hannunta. Zazzaga mata detergent ya yi tare da ruwa sannan ta soma mutsutsuka hannu. Sai da ta wanke sau 10 har ta ƙosa kana ya fiddo da plate tare da buɗe kula ya zuba mata lafiyayyen fried rice da ya ji kayan lambu gami da hanta. Aiko ko kallon cokalin da ya miƙa mata bata yi ba. Zunduma hannu ta yi ta soma ci, kasancewar shi koda da cokali za ta ci abincin ba ruwan shi sai ya sa ta wanke hannunta. Cikin abin da bai fiye mintuna 3 ba har ta lamushe tana kuma buƙatan ƙari. Sauran na cikin kulan ya juye mata tare da cinyar kaza da baya. Aiko ta cinye tas har da tauna ƙashi murus murus, ta kuma ɗaɗɗake gorar ruwan faro ta saki gyatsa tare da jingina da bangon kangon ta mayar da numfashi. Shi ko Hamdan tun yana jin mamakin irin cin abincin da Binti take yi har ya daina. Dan shi ko kashe shi za a yi ba zai iya cin ko kwata ba. Wani wawan mari ya ji an sauke masa akan fuskarsa, wanda ƙarar marin ya sa Binti ta firgita daga baccin da ya soma ɗaukar ta. Don ita haka take da cikinta ya ɗauka za ta soma gyangyaɗi. "Don uban babanka, ba na hana ka zuwa wajen nan ba? Ɗan iskan yaro yana so ya ja mana fitina. Wani ɗan iskan ne ka ga yana zuwa gurin nan idan ba kai kaɗai ba? Yau sai na ci ubanka, kuma wallahi dole ka bi su Kulsum ku wuce Abuja. Ba zan iya iskancin nan naka ba."
Kuma idan wani abun ma kika ma ɗana, to aniyar ki ta biki. Babu abin da zan miki, balle an jima da daddare a turo min baƙaƙen aljanu su ga bayana. Ɗana kuma daga yau ba za ki sake ƙara ganin shi ba. Shegiya. Hajiya Saratu mahaifiyar Hamdan ke faɗin haka tare da jan hannunsa. Ɗayan hannunta kuma na kan hancinta. Uncle Sauban da ke can gefe tsaye sai aika wa Binti da harara yake yi. Shi kuma Hamdan sai ihu yake yana faɗin shi ba zai je Abuja ba. Daga nan wajen bolan mota aka jefa Hamdan ɗin. Dama already an saka kayan shi a cikin motar. Binti fitowa ta yi da gudu tana kallon abin da ke faruwa tana kuka. Tana hango Hamdan cikin mota yana dukan glass yana kallon ta yana hawaye. Da gudu ta shiga bin motar tana kuka tana ɗaga masa hannu. Shi ma kuma yana kallon ta ta glass ɗin baya yana mata waving. Bata daina bin motar da gudu ba sai da motar ya ɓace mata da gani. Haka ta dawo cikin kongon bolan nan tana kuka sosai. Abuja. Wata kyakkyawar yarinya ce da ba za ta wuce 10 years ba. Sanye da wando pencil sai riga mai matuƙar kyau iya gwiwarta. Gashinta ta yi parting ɗin shi a tsakiyar kanta wanda ya kasance jaja-jaja maroon maroon. Kyakkyawa ce sosai kuma fara ce. Fuskan nan nata ya ci makeup kamar wata babbar budurwa. Hannunta kuwa ta sha zanen lalle.
Kallon wata kyakkyawar mace ta yi da ke zaune a kan one-seater tana yanke farce. Kallonta ta yi tare da faɗin, "First love, ya kika ganni?" Wacce ta kira da First Love ko kallonta ba ta yi ba. A yadda kanta ke ƙasa ta ce, "Looking good." Sautin kukar yarinyar ne ta ji ya karaɗe ɗakin. Cikin sauri matar ta ɗago ta kalle ta tare da faɗin, "Sabrin, me ya same ki?" Sosai Sabrin ke kuka tare da faɗin, "Mom, ko kallo na fa baki ba balle ki ce na yi kyau. Kuma na fi kowace mace kyau a duniyar nan. Sai cewa kawai kika yi wai looking good." Baki buɗe Hajiya Sakna ke kallon autar tata tare da faɗin, "Me ke damun ki ne, Sabrin? Ta yaya zan miki ƙarya in ce kin fi kowa kyau a cikin duniyar nan? Ke ma kin san ƙarya nake miki ai. Ke ma kin san ƙarya kike yi. Kina da kyau, Sabrin, sosai, amma baki fi kowa kyau ba. Akwai wanda suka fi ki sosai." "No way, everyone in school said I'm the queen of the country. We have wealth, education, beauty and the rest. And I am also the queen of our school. Duk makarantar mu babu wanda ya kai ni kyau. Duk ajinmu na fi kowa ƙoƙari. Daddy na ya fi daddyn kowa kuɗi a makarantar. Bana son kowa ya fi ni. Ina son ga na iya komai ta yadda babu kamar ni in the whole world." "Sabrin, whole world?" Mom ta faɗa cike da tashin hankali da mamaki. Domin kuwa sosai halin Sabrin ke bata tsoro. Tana da wani irin kishi da ya wuce misali. Ita burinta ta kasance ta fi kowa, babu wanda zai fita. Idan kuwa ko cikin ƙawayenta ne ta ga wata ta fita da wani abu, to fa zaman lafiya da kwanciyar hankali ya ƙare, har sai ta fi wannan da ta fita za ta samu nutsuwa. Sosai Sabrin ke da mugun hali, hatta mom ɗinta kishi take da ita. Ko wani abu daddynta ya siya wa mom ɗin, in dai ya fi abin da aka sai mata, to babu zaman lafiya. Sai ita ma an sayo mata, kuma daddynta ya ɗaure mata gindi, wanda hakan na matuƙar ƙona wa mom ɗin rai. Don ta tabbata idan Sabrin ta tashi da wannan hali, za ta sha wuya a rayuwa, don gidan wani za ta. "Of course Mom, babu wanda zai fi ni a cikin duniyan nan. Komai nawa ne ni kaɗai. Na gode miki da kika haife ni mai kyau." Mom ta kasa cewa komai don har ga Allah sosai lamarin Sabrin ke bata tsoro. Juyawa Sabrin ɗin ta yi tare da faɗin, "Bari na je side ɗin anti. Na san ita kaɗai ne za ta iya min maganar da zan ji daɗi. Ta fi ki so na." Tana gama faɗin haka ta yi side ɗin kishiyar mahaifiyarta da take ƙara dulmiyar da ita.